Ke magana kan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Ahmad Abba Abdullahi ke muku sallama. Shirinmu na uku daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa an kammala tattaunawar manyan jami'an Rasha da Ukraine ba tare da cimma tsagaita wuta ba a farmakin da Rasha ta kaddamar a Ukraine. Yayin da gwamnatin Birtaniya ta sa takunkumi a kan Roman Abramovich mai kulab ɗin Chelsea. Wasu masu sharhi na cewa ba su yi mamaki ba.
Domin zargin da ake masa shine shi kansa shugaban ƙasar Rasha ana masa zargin cewa irin kuɗin da yake ɗiba na Rasha, akwai wasu mutane abokanansa da ya raba musu kuɗi suke irin juya harkokin kuɗaɗensa a duniya. To a wanda ake zarga makusanta da shi 'yan kasuwa, a bar hawa biki na ciki.
Za mu ji sharhin masana kan matakin da Majalisar Dattawan Najeriya ta ɗauka na ƙin amincewa da yin gyara a wani sashe na dokar zaɓe da aka yi makuskurima da shugaba Buhari ya gabatar musu. Can kuma a jamhuriyar Nijar, sakamakon matsalar tsaro da ake addabar jihar Tillaberi, 'yan asalin yankin ne suka kira wani taro don yi ma kansu kiyamun laili.
Mu nemi mutane ƙwararri waɗanda suka san yaya ne waɗannan matsalolin suka faru, me ya aiko mana da wannan matsalar ta rashin kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar, musamman cikin jihar mu ta Tillaberi.
Waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafe bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto cikakkun labaran duniya daga Abuja.
An kammala tattaunawar manyan jami'an tsakanin Rasha da Ukraine tun bayan da shugaba Putin ya kaddamar da farmaki kan Ukraine ba tare da cimma matsaya ba akan batun tsagaita wuta. Ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya ce tattaunawar ta yi zafi sosai. Mr. Kuleba ya ce babu wani ci gaba da aka samu a game da batun tsagaita wutar.
We also raised the issue of a ceasefire, 24-hour ceasefire.
Ya ce mun kawo batun tsar haɗari. Ba a haramta amfani da su ba, to amma akwai sharuɗan kan yadda ake amfani da su. A baya dai Rasha da Amurka sun yi amfani da irin su a Afghanistan da kuma Vietnam. Ma'aikatar harkokin tsaron da ke London ta ce ta yi amanna Rasha ta tura sojojin haya zuwa Ukraine, waɗanda a baya aka zarge su da aikata cin zarafin bil'adama a Siriya da Libya da kuma Jamhuriyar Tsakiyar Afirka. Hukumar da ke kula da ƙaurar jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zuwa yanzu an tursasa wa mutum fiye da miliyan 2.300 barin muhallansu zuwa ƙasashe makwabta. Ta ce fiye da 100,000 daga cikin waɗanda suka guje wa rikicin na Ukraine 'yan asalin ƙasar ne.
It's very cold. Most of them who have left Ukraine are women and children. And
Wakilin BBC ya ce akwai matuƙar sanyi, kuma yawancin waɗanda suka bar Ukraine ɗin mata ne da yara. Sannan sun yi tafiya mai nisan gaske. A don haka suna matuƙar buƙatar taimako a duk inda suka je. Akwai yiwuwar za a tattauna akan batun matsalar ayyukan jin kai a taron da za a yi na wuni 2 da shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai za su yi a Faransa a nan gaba kaɗan. Sannan ana kyautata zaton za su mayar da hankali akan ƙara sanya wa Rasha takunkumi. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin al'ummar Myanmar da suka rasa muhallansu tun bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar fiye da shekara guda ya kai 500,000. Dubban mutane 'yan ƙasar ne suka gudu zuwa ƙasashen waje, inda da yawan su suka je Thailand da India. An dai tursasawa da dama daga cikinsu tserewa su bar mahallansu ne saboda rikicin da ake tsakanin dakarun gwamnati da kuma ƙungiyoyin 'yan tawayen ƙasar waɗanda suka kafu don su soki matakin juyin mulkin da aka yi a ƙasar. Ƙungiyoyin agaji sun yi gargaɗin cewa adadin mutanen da suka rasa muhallansu a Burkina Faso ma na ƙara ƙaruwa saboda hare-haren masu ikirarin jihadi. Sun ce a watan Janairun da ya wuce kaɗai mutum 160,000 ne suka gudu suka rasa muhallansu, abin da ya kai ga adadin mutum miliyan 1.700 da aka tursasa wa barin muhallan nasu kenan. Hukumomin agajin, ciki har da ƙungiyar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Norwegian Council da kuma Oxfam, sun ce wannan tashin hankali ya fi illa ga yara waɗanda ake tursasa wa rashin zuwa makaranta. Ƙungiyoyin suka ce kuma, wato ƙungiyoyin sun yi gargaɗin cewa rikicin Ukraine a yanzu ka iya janyo ƙungiyoyin su rage kuɗaɗen da suke kashewa wajen taimakawa mutanen da rikici ya ritsa da su a yankunan Afirka. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Sharif Baffa da labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC. To Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, an kammala ganawar manyan jami'ai tsakanin Rasha da Ukraine ba tare da cimma tsagaita wuta ba. Ita ce irinta ta farko tun bayan da shugaba Putin ya kaddamar da farmaki kan Ukraine. An yi hakan ne da nufin ganin agaji ya samu kaiwa ga fararen hula. Lokacin da yake magana a Turkiya, ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya ce tattaunawar ta kasance mai wuyar gaske. Ga rahoton da Salihu Adamu Usman ya haɗa mana.
Ministan harkokin ƙasashen waje na Ukraine Dmytro Kuleba ya ce dukkan ɓangarorin biyu sun cimma yarjejeniyar neman mafita kan hanyoyin jin ƙai a ƙasarsa. To amma fa ya ce kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba a tattaunawar.
This conversation was both easy and difficult.
Wannan tattaunawar ta ƙunshi ta kasance mai wahala da kuma sauƙi. Sauƙi saboda Minista Lavrov bai sauya matsayarsa ta asali kan Ukraine ba. Wahala kuma saboda na yi iya ƙoƙari na domin neman mafita kan bala'in da mutane ke fuskanta a fagen daga a biranen da aka yi wa ƙawanya.
On the battleground and in the besieged cities.
Shi kuwa ministan harkokin ƙasashen waje na Rasha Sergei Lavrov ya faɗa wa manema labarai akwai yunkurin inganta yanayi da fararen hula ke ciki, sannan ya maimaita zargin da yake yi wa Ukraine na amfani da fararen hula a matsayin garkuwa.
Мы объяснили, какие меры предпринимают наши военные на земле для того, чтобы
Mun fayyace matakai da sojojinmu da ke bakin daga ke ɗauka domin taimakawa fararen hula, waɗanda akasari aka mayar da su abin garkuwa. Wasu na fakewa da bada agaji, wasu sojoji kuma na fakewa da kare iyakoki suna garkuwa da fararen hula. Kun san da wannan gaskiyar sosai.
Территориальной обороны в качестве живого щита, и эти факты вам хорошо известны.
Mr. Lavrov ya kara da cewa matakin baiwa Ukraine makamai da ƙasashen yamma ke yi abu ne mai hadari, don haka sojojin ƙasarsa za su tsara yadda suke aiki. Wannan tattaunawar tsakanin Rasha da Ukraine dai na zuwa ne kwana guda bayan Ukraine din ta zargi Rasha da kai hari kan wani asibitin yara a birnin Mariupol, abinda Ukraine din ta ce ya keta dokokin yaƙi. Hukumomi suka ce mutum uku, ciki har da yaro ɗaya, ne suka rasa rayukansu. Rasha dai ta ce za ta nemi amsa ne daga sojojinta kan abin da ya faru.
Rahoton da Salu Adamu Usman ya haɗa mana kenan. To har yanzu kan batun rikicin na Ukraine. Gwamnatin Birtaniya ta ba da sanarwar kakaba sabon takunkumi ga Roman Abramovich, hamshakin attajirin nan ɗan ƙasar Rasha mamallakin kulob ɗin Chelsea da ke nan London. Firaminista Boris Johnson ya ce sun ɗauki matakin ne a matsayin wani ɓangare na martani kan mamayen da Rasha ta yi wa Ukraine. Abramovich na cikin wasu manyan attajirai bakwai da 'yan ƙasar Rashar da aka sa mai wannan takunkumi da suka hada da na hana su taɓa kadarorinsu da kuma hana su tafiye-tafiye. Kafin wannan mataki dai, Mr. Abramovich ya yi yunkurin sai da kulab ɗin na Chelsea tun bayan fara wannan yaƙi. Ta da na tuntuɓi Alhaji Bashir Hayatu Jantile, mai sharhi kan wasanni na ƙwallon kafa kuma mai goyon bayan wannan kulab na Chelsea, wanda ya ce bai yi mamakin ɗaukar wannan mataki ba.
Domin zargin da ake masa shine shi kansa shugaban ƙasar Rasha ana masa zargin cewa irin kuɗin da yake ɗiba na Rasha akwai wasu mutane abokanansa da ya raba musu kuɗi suke irin juya harkokin kuɗaɗensa a duniya. To a wanda ake zarga makusanta da shi 'yan kasuwa, a bar hawa biki na ciki. Ana ganin kamar inda ya zo Ingila ma ya samu Chelsea, kamar kuɗin gwamnatin Rasha ke kuɗinsa, a zargi da ake yi. Saboda duk irin waɗannan mutanen ana kallon su a duniya na yadda za a yi a ƙoƙari, ana ganin idan an tare dukiyar da take hannunsu, to an tare dukiyar da ake zargin ta Putin ce, ko kuma a'a a matsayinsu na abokanansa a ɓata musu, ko kuma abokanan kasuwancinsa a ɓata musu ko mabiya.
To ai gabanin a ɗauki wannan mataki ya yi ta ƙoƙari zai sai da wannan kulab na Chelsea, sai kuma ga wannan lamari ya faru.
Kaka manta mutum ne wanda yake gogaggen ɗan siyasa, gogaggen attajiri wanda ya daɗe a ƙasar Ingila, yana yau a duniya, yana kuma da rafar irin nasa. Ya san daman target ɗin da gwamnatin Birtaniya take masa ba zai wuce irin wannan ba. To zai yi ƙoƙari sauri ya rabu da club ɗin, domin ko dan ba komai ya samu wani abu, tun daman kasuwanci ake da club ɗin.
Da yana magana cewa ko da ya sai da kulab ɗin, abin da ya samu zai sa ne wajen taimakawa waɗanda wannan yaƙi ya ɗaiɗaita.
To kiran lamba ce, yana aika wa gwamnatin Birtaniya sako ne cewa su gane ƙoƙarin da suke na tare mara wannan abun, to kuɗin masu zai bar ba. Duk wannan yayi ne dan ya iya ƙoƙarin cewa ko zai iya samu ya zille a ƙyale shi.
Ta yaya kake ganin wannan mataki zai shafi rawar da ita Chelsea take taka, ƙoƙarinta da sauran abubuwa makamantan haka?
To na yadda zai ta shafe ta, wato ɓangare ɗaya ne ko ɓangare biyu. Ɓangare na farko, wato kuɗin shiga dai da suke samu ko abin da suke yi, ita gwamnatin Birtaniya ta yi ƙoƙarin cewa wannan abin ba ta shafe ta. Misali, yanzu shi an tare duk wani abu da zai iya shigowa don ya samu. Na biyu, an ita gwamnatin Birtaniya ta riga ta fi wani special grant na wanda zai zama cewa Chelsea ba za ta samu na ƙasa wurin samun kuɗin shiga ba, kuma za a ci gaba da biyan ma'aikatansu da kuma 'yan wasansu, amma ba za a ƙara sai da wani abu na tiket da yake a nan gaba, domin an siyar to kuɗin za su zama nasa ne. Kuma duk wanda suka siya wani abu na Chelsea, to wannan sai da suka yi za su ƙare shi, amma duk abin da za a siya sabo ba zai zama nasu ba. Na biyu, irin abin da ake na harkar sai da kayayyakin Chelsea, irin ko kofuna da riguna da wani abu da ake kira merchandising, to wannan shi ma an rufe shi baki ɗaya. Sannan an ba su dama za su iya kashe kamar fan 20,000 ko a training ko a wasa ko kuma a tafiye-tafiye. To duk irin wannan abin da ka duba ka ga kenan ba zai tasiri akan wannan ba, kuma zai affect ɗinsu ba. Amma inda zai zama tasiri a gare su shine a matsayin mutumin da izo ya ɗauki kulab ɗin nan ba wanda a lokacin ba komai ba ne a Turai, ya ɗau Chelsea bisa ta a wani manya-manyan group na kulabukan duniya irin su Barcelona da Madrid da Bayern Munich da Manchester, ya kai su wannan matsayi wanda yanzu sai a cikin kuɗin da ake takama da su a duniya a ƙarfi da kuɗi da kuma 'yan wasa. Sannan ya yi ƙoƙari ya ɗauko 'yan wasa a duniya wanda suke fitattu duk ya kawo. To wannan zai sa musu ne, wannan ne ina ganin ko zai iya sa musu irin wannan ya tasiri a kansu.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile, mai sharhi kan harkokin wasan ƙwallon ƙafa. To idan muka je Najeriya, batun watsin da Majalisar Dattijan ƙasar ta yi wa buƙatar da Shugaba Muhammadu Buhari ya aike mata ta neman gyara sashe na 84 ƙaramin sashe na 12 na sabuwar dokar zaɓe ta 2022 na ci gaba da jan hankalin jama'a, yayin da wasu ke goyon bayan matakin, wasu kuma na nuna rashin jin daɗin su ne. Ta koya masana suke kallon wannan lamari? Tambayar kenan da Raliya Zubairu ta yi wa Farfesa Abubakar Sadiq Abba, malami a sashen kimiyyar siyasa a Jami'ar Abuja, ta waya.
Na farko dai za a kalli wannan al'amarin da hannu ta fiska guda biyu. Na farko shine fiskan tarihin demokradiyya a Najeriya da kuma yadda kundin tsarin ƙasa ya tanada a da jamhuriya ta biyu ko lokacin Shehu Shagari kenan. Na biyu kuma za a neme shi ne a cikin ilmin siyasa kawai, ba tare da wani kundin tsarin ƙasa ba, a siyasance, a demokradiyyance da kuma a hankulance me ya kamata a yi. Na farko in mun koma wancan a tarihance, za ki iya ke gane kuma ke gamsu akan cewa a lokacin Shagari a mutum ba zai shiga wani takara ba in kana ko kina riƙe da wani matsayi ba ko mukami ba, sai watanni 6 kafin a yi wannan, sai mutum ya ba da a kujeran nan ya ba wani ko mataimakinsa ko kuma wani sai je takara.
To wato kenan wannan ba wani sabon abu ba ne?
Ba a Najeriya tarihi ba sabon abu ba ne. Ina yaro, ƙaramin yaro a aji ta biyu a sakandare nawa, gwamna na marigayi Alhaji Abubakar Barde na GNPP Adamawa ya gefe ya ba Wilberforce Juta kafin shiga zaɓe na biyu, wato na 1983 haka yayi. Wato wannan tsarin nan na wato section 84(12) ɗin nan, duk wanda zai nemi, har ma shi shugaban ƙasa da zai nemi wani takara, to dole ya bar kujeransa. Don lokacin ne kawai za a yi a samu zaɓe mai inganci, mai sahihanci, da kuma a zaɓen da zai sha wato yarda da ko da ɗan adawa ne da kuma masu kallo daga Turai.
Wato idan na fahimce ka, kai kana goyon bayan wannan sashi kenan da ya nemi wato masu riƙe da mukamai su ajiye mukamansu?
Ina goyon baya bisa kan hujjoji guda uku. Na farko, zai ba wa kowane ɗan ƙasa wato ba su ke cewa level playing field. Wato kowa zai za a shiga gasar yawwa daga primary.
Kowa zai samu damar
In kina son gafna, in kina son senator ko ɗan majalisar wakilai, to za ki shiga wannan zaɓen ne ko kuma primary din, za ki hankalinka a kwance kan cewa ba wai kana yi da wanda yake kan kujeran ba ne, a'a, shi ma mutum ne kamar kai, kuma dukan ku members na jam'iyya ne. Kin gana ɗaya kenan. Na biyu kuma zai rage fitinan ɗaukan kuɗin talaka a asusun gwamnati a yi harkar zaɓe wa wanda yake kan kujera. Na uku kuma zai jaddadawa yan adawa akan cewa lallai suna da hanyar da za su samu wato ingantaccen zaɓen fidda gwani ba tare da wani ya zanna ya Musguna musu ba.
To amma yanzu haka menene makomar ita wannan doka, tunda gashi nan dai 'yan majalisa sun ƙi yin gyara akan buƙatar shugaba Muhammadu Buhari, kuma gashi ya riga Na dattawa, gashi kuma ya riga ya sa mata hannu.
na dattawa.
Amma wato hukumar INEC za ta iya amfani da ita?
Ai shi Buhari shugaban sai ce wai a dan gera ta ne. To in ba gera ta ba, ai wanda abun da ake cikin akan takardan ya tsaya kenan ai. So dole wato INEC ta yi amfani da shi. So roƙon mu dai mu a matsayin na ɗan Najeriya shine majalisar wakilai su je gidan dattabai a ba su haɗin kai don kawai a demokradiyya ta ɗore a Najeriya kuma siyasan mu je gaba.
To idan ba su suka ki ba su haɗin kai kuma fa?
A to sai a tafi kotu.
Farfesa Abubakar Sadiq Abba, malami a sashen kimiyyar siyasa a Jami'ar Abuja, Najeriya. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za a iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Nan gaba cikin shirin zamu je Kano don jin korafin wasu ƙungiyoyin fararen hula da suke cewa ana tauye musu haƙoƙinsu, amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda 'yan asalin jihar Tillaberi suke kokawa kan matsalar tsaro da suka ce mai nasaba da hare-haren 'yan bindiga da take addabar jihar tasu. Sun bayyana haka ne a lokacin wani taron manema labarai da suka kira a Yamai don shirya wani taro na musamman a jihar su ta wadda za ta nema wa jihar tasu mafita nan gaba. Wakilin Mutum Ila Isu ta halarta, ga kuma rahoton da ta aiko mana daga Yamai din.
Ta hanyar taron manema labaran ne kwamitin da 'yan asalin jihar Tillaberi suka kafa da kuma suka damƙawa alhakin tahiyar da al'amuran shirya wani babban taro ko muhawara da zai haɗa ɗaukacin masu ruwa da tsaki na wannan jiha a ƙoƙarin su na nemo hanyoyin warware matsalolin da rashin tsaro ya haifar masu ne suka kira taron a garin Tillaberi a ranakun 13 da 14 ga wannan wata na Maris da muke cikin ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida. A cikin sanarwar da suka fitar sun bayyana dalilansu da suka ce su ne suka tayar musu da hankali har ta kai su ga ɗaukar irin wannan mataki. Dalilan kuma sun hada da yadda rayuwa a wannan yanki na jamhuriyar Nijar ta taɓarɓare, mutane na zaman ɗarɗar, ba noma ba kiwo gabaki daidai in ji wannan sanarwar. Tattalin arzikinsu ya samu koma baya ta yadda al'umma ke ta gayyara. Sun ce yunkurinsu a nan shine na haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da gwamnati da hitattun mutane da za su taimaka wajen gano tushen matsalolin da kawo yanzu suka gagari kundila. Asmanu Malam Isa mamba ne a wannan kwamitin.
Sai mun bincika, mu nemi mutane ƙwararri waɗanda suka san yaya ne waɗannan matsalolin suka faru, me ya aiko mana da wannan matsalar ta rashin kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar, musamman cikin jihar mu ta Tillaberi. Wannan binciken za mu yi shi. In muka yi bincike mun ka gano me yasa an ka samu wannan matsalar, sai mu nemi daga 2015 zuwa yanzu menene illar da wannan rashin kwanciyar hankali ya kawo cikin jihar mu, menene illar da al'ummanmu na jihar Tillaberi suka samu cikin wannan matsalolin, ta fannin tattalin arziki, ta fannin zamantakewa, ta fannin siyasa, hamma ta fannin al'adunmu na gargajiya da addinanmu.
Sai dai in ji 'yan jiha ta Tillaberi, wannan muhawara da za su yi ta sha bamban da muhawarorin da aka saba gani a wannan ƙasa. Asmanu Malam Isa cewa bambancin ga hili yake.
Muka ce za mu girka kwamiti hannu cikin hannu da gwamnati. Mun san gwamnati yana ƙoƙarin shi, amma mu muna son mu girka kwamiti wanda za ya bi sau da ƙafa, ya sa ijiya ya diba wai shawarorin da suka fito cikin wannan muhawara da za mu yi kakane ake nan ga aikatar da su. Inda mun ka ga an yi cikas, an yi ba a yi daidai ba, mu ce a gyara nan. Abunda mun ka ga an manta da shi, mu ce ku tuno da shi, don yana cikin shawarorin da muka yi.
Sai dai in ji sanarwar, dukkan wannan ƙoƙari suna yin shi ne tare da ban hannun gwamnati da ta ƙarfafa musu gwiwa na ganin an gudu tare an tsira tare. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.
To idan muka koma Najeriya, gamayyar ƙungiyoyin kare fararen hula ne ke ci gaba da korafi kan yadda suka ce ana ci gaba da danne musu haƙoƙinsu, musamman a ɓangaren siyasa da mulki. Ƙungiyoyin kare fararen hular a Kano sun yi wannan koke ne a wani taron ƙungiyoyin kare fararen hula a Kano da ya gudana a ɗakin taro na Mumbayya. Daga can ga ƙarin bayanin da Khalifa Shehu Dokaji ya aiko mana.
Taron ƙungiyoyin kare fararen hular da aka gudanar da a Kano ya samu halartar ƙungiyoyi daban-daban, musamman ma na mata, wanda ya mayar da hankali kan batutuwan da suka shafi cin zarafin mata da kuma baiwa mata damarmaki a siyasa da kuma mukaman gwamnati da na kuma jam'iyyu. Kwamar Ibrahim Moya shine shugaban ƙungiyar kare fararen hula a Kano, ya kuma yi min ƙarin haske kan makasudin taron.
Don mu ga yadda zami wato mu yaba musu irin ƙoƙarin da suke mata, kuma mu ga yadda zami mu ƙara ba su ƙwarin gwiwa yadda za su ci gaba da abubuwan da suke yi, kuma a ga yadda za a taimaka musu wajen bunƙasa al'amuransu, musamman abin da ya shafi tattalin arziki, siyasa da zamantakewa.
Sai dai wasu daga cikin mahalarta taron da na tattauna da su na cewar akwai buƙatar gwamnati ta sauƙaƙa wa mata wajen neman ilimi tare da samar da dokoki da za su kare haƙƙinsu. A Wayal Yakub da ya ce daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Mata da yawa zaka ga an bar su da nauyi kamar marayu, babu mai taimaka mata, ko kuma kamar tallace-tallacen nan da mata suke yi. Ko da mutane suna son su taimaka, akwai abin da sai amfani da doka saboda a kawo gyara a kai, musamman harkar fyaɗe da ake magana da kuma kamar tallace-tallace da kuma a haɓaka wajen harkar ilimi na mata. Sauwaƙa wa mata in ma kuɗin makaranta ne, zan iya jan hankalin makarantu ma masu zaman kansu su rage kuɗin makarantar mata saboda a yi encouraging ɗinsu su ringa zuwa makaranta.
Sai dai a cewar wasu daga cikin mahalarta taron irin su Farfesa Umar Garba Ɗanbatta, shugaban hukumar sadarwa ta Najeriya, na cewa samarwa da mata ayyukan yi da wayar da kai kan hanyoyin da za su dogara da kansu ta hanyar amfani da kafafen sadarwa na zamani zai taimaka wajen ragewa irin waɗannan mata da aka ci zarafinsu ko aka mutu aka bar su da yara wajen dogaro da kansu da kula da yaran nasu.
Muna amfani da wannan fasaha ta sadarwa, muna amfani da ita domin mu koya wa mata yanda za su fito da waɗansu dabaru wanda za a yi amfani da su domin ingantar da waɗansu abubuwan da muke yi na yau da kullum. Wato idan ka ba mace irin wannan wato bitar, to kaga za ta yi amfani da kwamfuta da ka bata, tunda duk mun ba su na'ura mai ƙwaƙwalwa, su dinga ba da jawabi a inda suke da kuma irin abubuwan da suke yi domin jama'a su same su, su nemi su yi musu abin da suke so, kuma ta wannan kaga za su samu wani abu da za su dinga samu.
To kuna bibiyar su dan ganin
Muna yi, in mun yi ba wai kurin ba da na'ura mai ƙwaƙwalwa muke yi ba, da kuma gudunmawa na kuɗi da muke bayarwa, har mu ne musu bita kuma ma za a iya samun canji na yadda ake wa mata.
Wannan taro dai na zuwa ne kwanaki 2 da aka gudanar da ranar mata ta duniya, inda wasu ƙungiyoyin mata a Najeriya suka gudanar da zanga-zanga a Abuja da kuma jihar Ondo da ke kudancin Najeriya don nuna rashin amincewarsu kan yadda suka ce kundin tsarin mulkin ƙasar na nuna musu bambanci. Sai dai daga baya majalisar dokokin ƙasar suka ce za su sake duba wasu daga cikin ƙudurori uku da suka fi shafar mata, ciki har da ƙudurin ba su kashi 35 cikin 100 na mukaman siyasa da suka ki amincewa da shi tun da fari. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.
To game da